Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tura ta kai bango, ana shirin za a yi zube ban ƙwarya ta ilimi tsakanin malaman aƙidu guda biyu. Malamin ɗariƙar Tijjaniya da malamin Wahabiya Salafiya Izala. Za a yi zube ban ƙwarya don tsage gaskiya a tsakaninsu akan wata matsala da ta taso ta ilimi. In Allah da ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV yanzu don jin yacca wannan tattaunawa za ta kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
Mu hamsa kiran da wanga taliki ya mana. Kasim Bala, look at me very well. Ni ban ce maka ni malami ba ne, ba inda na taɓa zama na ce wai ni malami. Bal in an min kyakkyawan zato cewa malami, ina gudu ce a'a, ni ba malami ba ne. Ni almajiri ne da halwata na yau, nike jin malamma na suna karatu da nike dokan ilimi a gare su. Ni almajiri ne karanta, ina koyan abu, ban san komai ba. Kisa ni ba malami ba ne, almajiri ma ban kai ba. Kai ka kira kanka malami, ka ce kana da ilimi, bi izinillahi ta'ala, a cikin ikon Allah. Yau marance a lokacin nan da na tabbatar, duniya za su yi shaida, ni da kai, wane ne malami, wane ne dan makaranta, su sun yi wannan zabe. Amma ina neman ka gane, wallahi tallahi, na wuce, na yi nisa fiya ga inda kake zato. Kai ba sa rana ba ne cikin komai, komai da Ubangijin Allah zai tofa ma bawansa, zalika fadlullahi yu'tihi man yashahu wallahu dhu fadlil azim. Kai ba sa rana ba ne cikin komai da zai zo kanka alamari na mutuntakan gidan duniya. Kasim Bala, ina gaya maka da with all the confidence and the power of the voice, kai ba sa rana ba ne cikin komai. Wallahi summa tallahi, duk abin da zai zo kanka, kai ba sa rana ba ne. Ilimin da kake gajara, kana gadara, ka sani, ka sani, yau marancin nan, yau marancin nan, ka tabbatar da kanka. Wane ne takalmin Shehu Ibrahim a farnin ilimin da kai kake daga kai, bi iznillahi ta'ala. Qul innamal ilmu indallahi wa innama ana nazirun mubin. A cikin Suratul Mulk, Annabi Muhammad, Allah ya kiyaye shi a ga ganin kansa, a ga daga kansa wajen isar da alamari, wai shi mai ilimi ne. Kamar yadda Annabi Musa mutanen Isra'ila suka masa tambaya, kai a wannan kasan din namu wane ne mai ilimi? Annabi Musa ya buga ƙirji ya ce wai shi ne mai ilimi kasan bani Isra'ila duk baki dai. Allah ya masa tambaya, a maka tambaya wane ne mai ilimi? Ka buga ƙirji ka ce kai ya Musa? To tashi ka je ka gamu da bawana a bakin ruwa ana kiransa Hidir. Ka ce ni Ubangijin Allah na aiko ka wajen ka zo ya ilmatar da kai akan wasu ababen da baka sani ba. Saidina Hidir ya ɗauki shari'a ya karatar da annabin Allah. Kaka aikata kazan nan, shari'a ke. Wannan ya doki ya karatar da annabin Allah ilimi na hakika, ilimin da ke ɓoye da bai sani ba. Shi sa ilimi ba daga kai ba fari'a. Shehu Ibrahim, wai ka zama kaman gawa a gaban shehunka, ka yi ladabi ka kaskatar da kanka, kaka zama kaman shetan. Hal Allah ya tine maka ya sa ka wutan jahannama akan ganin kai da girman kai, abin da shaitani ya yi kenan. Amma gurguje, kaga wannan bawan Allah, Wanga gashi Alshek Baba Musa Smiley, kamina afuwan a wannan lokaci. Kaga wannan bawan Allah, ni da shi kenan a kasa nan Atlanta, Georgia. Ka san shi sarai. Yi masa tambaya wane ne takalmin shehu Atlanta nan? Wanga babban shehu ne na ahli sunna wal jama'a. Shi da Anas Taufik a kasa Kumashi suka gama jami'u a ina? Saudi Arabia. Babban malami ne, kai da shi duka ya'yan Kumashi ne. Yana da babban masallaci a nan Atlanta, Georgia. Yi masa tambaya wane ne takalmin Shehu Ibrahim a nan Atlanta, Georgia. Ya sanar da kai dan kankanin da ya sani tare da ni. Na wucen da kake tunane, ni ba saranka ba ne. Yau marancen nan, insha Allahu, abin da nake hada ya tabbatar da haka nan. Ka gan shi kuma nan ko? Alshak Smiley, kamina haƙuri, bawan Allah, wanga shine salafus salih. Bawan Allah, in ana neman salaf salih, she wannan bawan Allah, Alshak Smiley. Inda kake duk baki da ina gaida kai, da iyalanka, da mai dakinka baiwan Allah. Wannan shine salafus salih, wannan shine hujja na ahlus sunna wal jama'a. Wajen karakta, wajen adab, wajen komai. Cikin masallacin shi ke wancan shekara da muka yi buɗe baki. Bawan Allah, yi masa tambaya wane ne takalmin Shehu Ibrahim? Kaji, na dai kenan. Shi yasa yau a cikin ikon Allah, Kasim Bala, barin dan kwangware ka kaɗan, zan dan kwangware ka kaɗan akan wani abu. Ka zo ka yi bidiyo, ka ce yau karatu za yi. Karatun da za yi, ba karatun da ka yi sai cin mutunci da turjatawa, ku ba ku san komai ba, ku ba ku da ilimi, ku mai nene mai nene, abin da ka saura kai kenan. Da Allah zai gwada maka iko wane ne shi Allah a lokacin da bawansa yake daga kanshi, ka duba abin da ya faru, she ni ka wanke ni, ni ka wanke ni ne. Na gode ma Allah. Shi sa wanga zan dai baka intro ni, zan dan kwangware ka kankani ni kawai. Insha Allah. Bayan Allah da kuke ji na, ku shiya mini wannan don Allah don Annabi. Ku ji shi nan. Da ni yake nan, wanga video ga da ni yake, amma ku ji shi.
Wance tabbata da Abi Talib. Eh na'am, na'am, tabbata yada Abi Talib.
Barin kara maimaitawa.
Wance tabbata da Abi Talib. Eh na'am, na'am, tabbata yada Abi Talib.
Barin kara maimaitawa.
Wance tabbata da Abi Talib. Eh na'am, na'am, tabbata yada Abi Talib.
Da ni yake nan. Ai kun ga ina dariya ko? Na ga mashirmacai da yawa da ba su kai matsayin in tanka su ba kan wannan. Amma tun da ya buga kirjinsa ya ce wai shi mai ilimi ne. Eh, to irinsu da suka gagara, wai suna da ilimi malamai shanai. Su nike sa'in sa da su. She sa ka ga zan tanka ka wannan, wanga zan da ya dokin shafe ka ne. Ku ji shi one more time.
Wance tabbata da Abi Talib. Eh na'am, na'am, tabbata yada Abi Talib.
Allahu Akbar. Da Allah zai kama shi akan wannan rashin adalci don ya yaudari jama'a, ya kaskatar da kansa, ya turjatar da kansa, duniya su fahimci ashe wannan shakarai ne kawai, baya da fasahan amfanin ilimi, Malamin da yake kiran kansa malami bai dokan wanga ya zama masa wo hujja wo point a lokacin da yake nema fahimce sa, ya zama yarantaka da wawanci da shirme. Wannan kawai ni ya wanke ni ne, na gode ma Allah. Bari in ba ku hujja akan wannan, ku gane sa'an nan gashi nan ku ji shi.
Now akwai magana kuma da mu yi nan ga batun Yazid bin Abi Sufyan. Yazid bin Abi Sufyan mutum ne malumma sun yi magana kai shi da dama, malumma ahli sunna wal jama'a.
Yazid bin what? Ku sake ji.
Now akwai magana kuma da mu yi nan ga batun Yazid bin Abi Sufyan. Yazid bin Abi Sufyan.
Kun ji ko? Wo Yazid bin Abi Sufyan ko? Ku kuma kare ji one more time.
Now akwai magana kuma da mu yi nan ga batun Yazid bin Abi Sufyan. Yazid bin Abi Sufyan mutum ne malumma sun yi magana kai shi da dama, malumma ahli sunna wal jama'a. Sun ce mujrimi ne, an ce fasiki ne, an ce mutum ne ba mutumin kirki ba, mutumin banza ne. Mun gane ko? Shin musulmi ne ko ba musulmi ba ne? Maganan mu kenan. Musulmi ne ko ba musulmi ba ne? Musuluncin shi ba wanda ya fidda musulunci tare da shi. Ba wanda taba cewa ya ga Yazid ya zama kafiri ko Yazid ya yi kaza, duk da cewa shi da Ubaidullah da Shamar suka kashe Al-Husaini sun yi laifin da ba taɓa yaban kasa ba. Mun gane ko? Sun yi laifi. Sun yi laifi. To yanzu mu musulmai da muke hang on to laifin sunan, muna riƙa laifin sunan, ya akhi, tilka ummatun qad khalat. Yana yiwa yanzu.
Wani abu nike neman ku ji, ba dogon surutun ba, dogon surutun yau marance ƙarfe 3 na marance a kasa America nan, sa'an nan ya yi daidai da ƙarfe 7 kasan Ghana, ya yi daidai ƙarfe 8 da dare kasan Najeriya yamma. Mun zo mu warware wanga matsaloli, yaudaran jama'an da ya zo ya yi, kaskatar da kansa da ya zo ya yi. Wanga ina dan shafe kansa ne, ina dan kwangwarinsa kaɗan ne. Ai dai kun ji wo Yazid bin Abu Sufyan ko? Bari kuma kare maimaitawa.
Now akwai magana kuma da mu yi nan ga batun Yazid bin Abi Sufyan. Yazid bin Abi Sufyan mutum ne malumma sun yi magana kai shi da dama, malumma ahli sunna wal jama'a. Sun ce mujrimi ne, an ce fasiki ne, an ce.
Tambaya a nan shine, Yazid bin Abu Sufyan ne ko dai Yazid bin Muawiya ne? The latter is the true, the former is lie. Ka gani ko? Da ya bayyanu da girman kai, yau za mu yi karatu, zan karatar da ku, ba ku san komai ba, ku koma makaranta. She ya zo ya yaudari jama'a, ya yi karya ma duniya wo Yazid bin Abu Sufyan shi ya kashe Saidina Hussein. Kuma karya ne, Yazid bin Muawiya ya kashe Saidina Hussein. Shemun da yake kiran mujahilai ba mu da ilimi zai zo ya karatar da mun nan. Shemu a lokacin da ya wannan, she muka fito muka ce kayi karya, za mu karatar da kai, za mu koma da kai makaranta. Ba Yazid bin Abu Sufyan ya kashe Saidina Hussein ba. Yazid bin Muawiya ya kashe Saidina Hussein. Shemun nan muka karatar da shi, muka koma da shi makaranta. She muka bari ya sani, Yazid nan su biyu ne. Abu Sufyan baban Yazid ne, Abu Sufyan Baban Muawiya ne. Muawiya da ya shi Muawiyan kuma ya aifu da namiji, she ya sa madan namijin san Yazid. Kaga an samu Yazid biyu kenan. Yazid bin Muawiya shi ya kashe Sayyidina Hussein. Shi wannan zukun banza mai girman kai, she ya zo ya yaudari jama'a, wai Yazid bin Abu Safiya ne wannan kashi. Kaga karyan da ya ko rashin iliminsa ko? Da muka karantar da shi, da zai fito ya yi adalci, ya ce Allah na gode maka da talikan ga da na turjatar da su ba su da ilimi jahilan sun zo sun karantar da ni, bai yi haka ba. To ku ji maganan da ya yi daga baya da ni wanke ni ya yi, insha Allah. Na video mani, hopefully wanga ne.
Bari in baka wani misali. Ina mutumin da aka ce ya kashe mutane 100, hadis, wannan hadisi ne.
Ba wanga ba ne. Kuma ina hankuri, wanke ni da ya wanke ni.
Wai sannan kuma Allah ya ce wa inna fi khalqis samawati.
Ba wan ba. Ku mina afuwan, na cire wannan bidiyo yanzu.
Sannan kuma ka ce shubuha guda, ka ce wanda ya kashe musulmi, kana batun Yazid ibn Muawiya. Ko ni ne farko cikin biyu na ce Yazid ibn Abi Sufyan, Yazid ibn Muawiya da shi nake, domin mun riga mun san wane ne Yazid ibn Abi Sufyan. Mun riga mun san wane ne Yazid ibn Muawiya. Mun yi karatu fawo. Mun san su biyun duka. Sabqul lisan yana ya zo kana son ka ce Yazid ibn Muawiya, ka ce Yazid ibn Abi Sufyan. Domin Yazid da Muawiya yaya da kani ne. In ba ka sani ba, bari in faɗi maka. So Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan da shi muke, muka ce malumma sun yi magana kan shi da yawa, sun ce mujrimi ne, fasiki ne, sun yi magana kan shi da dama, amma ba wanda ya ce kafiri ne. Mun gane ko? Kuma kai da kanka san da Yazid bin Muawiya nake. Tun da na ce Yazid bin Abi Sufyan, Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan.
Kun ji shi ko? Wo network na break ya okay yanzu, ku sanar da ni. Wai wani sa'ilin nan mutum in za ka yi magana akwai tuntuben alishi. Za ka iya ka ce tuntuben alishi sai ka ce Yazid, network. Wani sa'ilin za ka ce Yazid bin Muawiya, sai ka ce Yazid bin Abu Sufyan. Da Allah ku rubuta mini kamar internet na break ko? Wai akwai tuntuben alishi. Shi da nufinsa ni Yazid bin Muawiya, amma sai ya ce Yazid bin Abu Sufyan. Ashe kana da deceptional strategy don ka win point. To wannan ba alamari ne na malamma ba. Ashe wannan tabbat yada Abi Lahabin wa tabban da zan faɗan, ashe ka san tuntuben alshi ne? Ashe ka sani sarai tuntuben alshi ne, Suratun Masad fa, tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, ma agna anhu maluhu wa ma kasaba, hal ƙarshen sura. Da zan ce tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, sai na je na hurta tabbat yada Abi kaza kaza. Wajen nan no na kuma jara, wajen nan no immediately na jara. Kai ba ka jara naka ba, sai da muka zo muka karantar da kai. Sa'an nan ka fito ka ce a tuntuben alshi ne. Ka gani ka wanke ni kenan. Suratun Masad, bayan Allah, bubban jabal dusi, annabi ke sai a kai, ya kira mutanen Makka, ya ce, "Kun yadda da ni?" Suka ce, "Eh." Ya ce, "Idan na sanar da ku bayan dusin ga babban makiyai za su zo su hare ku da zaki, da yaki, Za su shigo muku da yaki, kun yadda ko da dai ba ku gansu? Suka ce mun tabbatar da imani a cikinka don kai ne Al-Amin As-Sadiq. Ya ce to kuwa haka ni, ku bar ya sunan shi, ku bar bautan turu, ku kama Allah. She rafaninsa Abu Lahab ya cire yasan shingaka ya zungura akan huskan annabi, wai zai sine ma kanshi, wai zai sine ma annabi. Ya ce don wanganga ka zo muna, zai sine mishi, tabbat laka. Sai Allah ya sauko da wanga sura da zafi-zafi, ya ce a'a, ba annabi na za ka cire yasanka kai Abu Lahab ka zurfa ma annabi ka cine mishi ba, lalle kan tabbanan yasa da ka cire ka runguna ma annabi, kai yasanka ya tsine a kanka, tsiniyan ya koma a kanka, da dukiyanka da ‘ya'yanka ba su maka wani amfani a nan duniya da gobe kiyama. Matankan kuma da ta taimaka maka, da kai da ita duk baki dai za ku samu kanku a wutan jahannama. Manan duka kenan. She na samu tuntuben alshi, ashe ka san akwai tuntuben alshi, munafukin banza, makaryaci, mayaudari, mai cin amana. To gashi kai kuma Allah ya turjata ka daidai wa daida. She sa ka ta tsoron Allah, ita kulla ka ta adalci, ka san sarai wannan tuntuben alshi ne. Da Allah zai wanke ni, she kai ya kama ka a lokacin nan da kake daga kanka kake sarma duniya kana da ilimi. Wanga shashafan gashi ne, kwangwari ne kawai na maka.
To ‘yan uwa, an je ce tura ta kai bango ya ca in Allah ya kai mun an jima za a ɓarje gumi, za a yi zuban ƙwarya ta ilimi don bayyana gaskiya tsakanin ɗariƙar Tijjaniya, malamin ɗariƙar Tijjaniya wato Takalmin Shehu Ibrahim da Malam Alƙasim, malamin Wahabiya Salafiya akan wata matsala da ta taso. Ku kasance tare da mu don jin yacce wannan tattaunawa za ta kasance. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin yacce tattaunawar za ta kasance insha Allahu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.